بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو 12 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 130 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Ad-Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Karatun da muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna a cikin birnin Kano, Ƙofar Nasarawa, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna kan ainihin wato bayani dangane da abin da ya shafi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da sulhu da kuma mu'amala akan 'yan aiken kafirai da aka turo su gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda ya fafata da su akan karya alkawari da suka yi ta yi. A littafi na shafi na 192, a can ƙasa malam ya ce: walamma salahahum ala raddi الرجال كان صلى الله عليه وسلم لا يمنعهم أن يأخذوا من أتى إليه منهم ولا يكرهه على الأود ولا يأمره به، وكان إذا قتل منهم أو أخذ مالا وقد فصل عن يده ولما يلحق بهم لم ينكر عليه ذلك ولم يضمنه لهم، لأنه ليس تحت قهره ولا أمره ولا أمره بذلك، ولم يقتضي عقد الصلح الأمانة على النفوس والأموال إلا عمن هو تحت قهره، كما ضمن لبني جزيمة ما أتلفه خالد وأنكره وتبرأ منه. Wannan mun tattauna akan shi, abinda malam yake nufi shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sulhu da mutane, a sulhun da suka yi, sulhul Hudaybiyya, sulhu al-Hudaybiyya da shi da wato Qurayshawan Makka, sun tafi akan cewa duk wanda cikin musulmi ya je cikin kafirai, inda wani zai fada cikin kafirai ya ce ya zama kafiri, wal billah, to kada Annabi ya ce sai sun dawo da shi, ba za su dawo da shi ba. Amma kuma duk wanda a cikinsu ya koma cikin musulmi ya ce ya musulunta, to dole Annabi ya bashi. La yamna'uhum an ya'khudhu man ata ilayhi minhum. A cikinsu idan wani ya dawo cikin musulmi suka ce za su zo su ɗauki kayansu, kuma haka Annabi ya yadda ya ce ba damuwa. Kuma Annabi bai zai tilasta shi akan ya koma a cikinsu ba, ba zai kuma umarce shi da haka ba, shi dai zai zuba mai ido ya ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan aka kashe wani a cikin kafirai ko aka karɓi dukiyarsa, ta riga ta rabu da hannunsa, amma bai haɗu da 'yan uwansa kafirai ba, to wannan baya yin inkarin yin haka ɗin, kuma baya biya na dukiyar, saboda ai baya ƙarƙashin ƙarfinsa da mulkinsa, kuma shi bai yi umarni a yi haka ba. Kuma daman sulhi da aka yi ba ana nufin aminci akan rayuka da dukiya ba, sai inga wanda yake ƙarƙashin kulawarka. Kamar yadda an samu matsala, Khalid ibn al-Walid ya kashe wani Annabi ya biya saboda yana ƙarƙashinsa ne, kuma ya yi inkari kuma ya barranta daga wannan saboda kamar saba alkawari ne. Wannan ya wuce. To amma ya ce walamma kana Khalidun muta'awwilan wa kana ghazuhum bi amrihi sallallahu alaihi wasallam daminahum bi nisfi diyatihim li ajli ta'wili wa shubhati wa ajrahum fi dhalika majra ahli alkitab alladhina usimu bizzimmati la bil islam ولم يقتضي أحد الصلح أن ينصرهم على من حاربهم ممن ليس في قبضته. ففيه أن المؤاحدين إذا غزاهم من ليس تحت قهر الإمام وفي يده وإن كانوا من المسلمين أنه لا يجب على الإمام ردهم عنهم ولا ضمان ما أتلفوه. Khalid ibn al-Walid lokacin da aka je yaƙi ya kashe wanda ya kashe, yana da tawili, ba da ka haka kawai ya kashe shi ba, yana da uzuri. Kuma yaƙin da Khalid ibn al-Walid ya ce ai da umarnin annabi ya je, ba da ka ya je ba. Don haka da aka samu matsala sai annabi ya biya su rabin diyar da aka saba ana biya, saboda tawili da aka yi akan kisan da kuma shubha da ya zo. Kuma annabi ya gudanar da hukuncinsu ne kamar yadda ya gudanar akan ahlul kitab waɗanda an tsare musu jininsu saboda alkawari ba wai don musulunci ba. Yanzu Ahlul kitabi wanda aka yi alkawari da su ba za a taɓa su ba, to za a tsare musu jininsu don alkawari ba don musulunci ba, tunda ba musulmi ba ne. Shi ne ya ce usimu bizimmati la bil islam. Kuma ya ce sulhin da suka yi a wannan lokaci ba yana nufin cewa annabi zai taimake su akan wanda ya yaƙe su ba ne, musamman wanda ba ƙarƙashin ikonsa yake ba. Idan wanda yake ƙarƙashin ikonsa ne ya yi musu kuskure, to annabi zai ɗau mataki a kai. Amma wanda ba a ƙarƙashin ikonsa yake ba ya je ya musu ba daidai ba, ko da sun yi alƙawarin zaman lafiya, to baya kan annabi nauyi a kansa a dole ya je taimake su akan wannan ko ya biya diya. Sannan kafiran amana da aka yi alkawari da su, idan wani ya je yaƙe su wanda baya ƙarƙashin Imam na musulmi ko kuma baya hannunsa, to shi ma wannan ba hakki ba ne na shugaban ya biya abin da aka rasa. Amma idan ya ce wa in kanu minal muslimina annahu la yajibu alal imami radduhum anhum, haka idan ma cikin musulmi ne a wannan sulhun da aka yi, to ba wajibi ne ba ne ga Imam ɗin ya juyar da su gare su ko kuma ya biya abin da suka halakar. Wannan duk yana da alaƙa da abin da ya gabata. To malam ya ce akwai hukunce-hukunce da za mu ɗauka a cikin wannan kissa mai tsawo da aka kawo. Wa ukhidha al-ahkam al-muta'alliqa bil harbi wal masalih was siyasat min hadhihi, ko wa akhdhu al-ahkam al-muta'alliqati bil harbi wal masalih was siyasati min hadihi awla min al-ara. Wa ala hadha fa idha kana bayna ba'd muluki al-muslimina wa ba'd ahli dhimmati ahadun jaza al-maliku لملك آخر لا أحد بينه وبينهم أن يغزوهم، كما أفتى به شيخ الإسلام في نصارى ملطية مستدلا بقصة أبي بصير. Yace a ɗauki hukunce-hukuncen yaƙi da sulhu da siyasa daga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi dacewa a ɗauka a cikin wata shiriyar ko wani zancen ko wani ra'ayi. Abinda Ibn al-Qayyim yake nufi a nan, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya tattauna akan matsaloli da suka shafi yaƙi tsakanin al'umma. To musulmi ya kamata su karanta ƙissa da sirar annabi sallallahu alaihi wasallama, su ɗauki hikimomi da shari'o'i da bayanai na dokoki da suka shafi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar, ko abin da ya shafi sulhu da zaman lafiya.
Abin da ya shafi harkoki na siyasa. Idan an ce siyasa, daga sasa ya susu siyasatan, shugabanci ake nufi, yin shugabanci a cikin mutane. A shari'ar Annabi ya kamata a ɗauka, ba a cikin ra'ayin wasu ba. Me yasa musulmi suka koma baya a yau? Saboda ba su irga shiriyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya kamata su dogara da shi a cikin al'amuransu na yaƙi ko sulhun zaman lafiya da mutane abokanan zama ko kuma akan siyasa ba. Balma yanzu ƙoƙarin da ake yi, 'yan siyasa da ƙarfi da yaji sai sun kori masu addini a ciki, suna ta nuna cewa mai addini ba shi da baki, kar ya sa baki a cikin harkar siyasa. To kaji dai abin da yake a rubuce: wa akhdhul ahkamil muta'alliqati bil harbi wal masalihi was siyasati min hadihi, daga shiryar Manzon Allah, aula min al ara, shi yafi dacewa da kaje ka ɗauko ra'ayin Amerika ko Ingila ko ra'ayin Turawa ko wasu Yahudawa. Babu wani addinin da ya zo da tsari na shugabanci na ƙwarai irin addinin Musulunci. Shi yasa duk lokacin da aka ɗauki tsari na gudanarwa da shugabanci a cikin wani addini ko wani ra'ayi ba Musulunci ba, sai an ga ba daidai ba. Kuma haka ake ta rayuwa ɗin, ana ganin ba daidai ba, saboda mutane sun ƙauracewa addini. Kamar yadda wasu daga cikin mutane suke ƙyamatar a masu addini in sun shiga cikin al'amarin siyasa ko suna neman shugabanci. Ai dole mutumin kirki shi ya kamata ya shiga ya gyara barnar da ake yi, ba wai ya koma gefe yana zagin su ko yana ɓata su ko yana aibanta su ba. Sai ya shiga a babin larura, a babin larura, saboda ba dokar Allah ake ba, ba shari'ar Allah ake ba. Sai ya ga wace irin gudunmawa zai bayar, mutanensa kuma su taimake shi don a samu gyara a cikin al'umma. Idan shugaba ya zama salihi, in ya zama na ƙwarai, to lalle wannan shine ribar al'ummar musulmi a cikin shugabancinsa. Idan kuma shugaba ya zama fajiri, ya zama fasiki, ya zama ladini, in an ce ladini, ba ruwana da addini, shine ladini, to wannan zai azabtar da mutane kuma za a sha wahala. Musulmi ya kamata su gane wannan. A duk lokacin da wani abu irin wannan ya kama, to su rinka sani ina ne gidansu, kuma ina ne mai ribar ka a addininka. Don babbar riba shine abin da za ka samu addininka. Allah ya datar da mu. Daka ina kira ga samari matasa, duk wani yaro da ya tashi mai addini, mai tsoron Allah, wayayye, to ya je ya shiga siyasa, ba don komai ba, a dama da shi, mu samu mutanen kirki da yawa a cikinsu. Amma maganan mu zauna fa a gefe muna ta wa'azi a masallaci, sai an zo yi mu tarabba mu ba ne, wallahi ba inda za mu ci. Yawwa, dole ne a samu wakilci a ko'ina. Mu samu wakilai a cikin 'yan kasuwa, mu samu wakilai cikin manoma, mu samu wakilai a cikin ma'aikata federal government, mu samu wakilai cikin sojoji da 'yan sanda, immigration, custom, duka mu samu wakilci. Sannan a cikin 'yan siyasa ma mu samu wakilci wanda zai iya yi, wanda ya ga zai iya, sai a taimake shi da shawara, ya je ya rage a cikin barnar da ake guda 100 ko 20 ya rago, ya yi ƙoƙari, sauran ya je ya raka da istighfari. Amma maganar samari matasa, ku zauna, kun iya zuwa ku je ku nemo kuɗi a kasuwa, ko ku je gona, ko ku je kaza, kuna gani ana gudanar da tsarin shugabanci, sai dai ku bar a shararan cikin ku su za su shiga kuma su fito ku yi ta zagin su. To ku me amfanin ku? Na'am, an san larura ce, tunda ba hukuncin Allah ake ba. Daman duk maganar da muke a babin larura ne, a babin larura. In lam yakun iblun fa mi'za, idan ba a samu raƙumi ba aka samu ɗan akuya, sai a yi maleji da shi.
Amma wallahi kuka ja da baya, musamman yadda lamarin siyasar ƙasar nan yanzu ta canja, kun ga yadda kafirai suka tunkaro ko? To wallahi ana zuwa a je a dawo, sun ɗanɗana, sun gani, sun gwada ƙarfinsu, duk da mun murƙushe su da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma nan gaba za su sake sabon shiri ne, sai sun wawuro wasu a cikinku, sai sun samu wakilansu da masu goyon bayansu a cikinku. In kuka yi wasa a cikinku musulmi, sai sun fito, sai sun samu wakilan da za su taimake su kuma su murƙushe ku, su ƙwace shugabancin ƙasan. In ku suka riga suka damƙi shugabancin ƙasan nan, to ku da karɓan shugabanci a ƙasar nan sai abin da Allah yi. Da haka wallahi musulmi, wannan zaɓen da aka yi ya gabata, ku ɗau darasi, ku ɗau darasi, ku ɗau darasi. Allabibu bil isharati yafhamu, mai hankali da ishara yake ganewa. Kuma ku ƙara aure, ku ƙara haihuwa. Ina faɗan wannan ina maimaitawa. Kun ga auren amfanin mata da yawa da 'ya'ya ko? To ka tsaya kana da mata guda ɗaya ba za ka ƙara ba. Ku hayayyafa, tanakahu tanasalu. Saboda tun da dai yanzu mulkin da yawa ake karɓansa ko? Masu yawa su za su karɓa. Alhamdulillah, ka kwatanta mai mata ɗaya da kare ɗaya da alade ɗaya, ko da kare biyu da alade biyu, ko karnuka 20 da ɗa uku huɗu, da wanda yake da mata huɗu da yaya 47. Kai ka kwatanta, kuma ga munan lafiyayyu, alhamdulillah, za mu ci, za mu sha, za mu je kasuwa, za mu je aiki. So ku kula samari, da ku nake, ku farga, ku tashi. Kuma duk inda mutumin kirki yake ku taimake shi wallahi. Kar ku zo ku yi da na sani, ina shaida muku. Samari, kar ku zauna a gida, ku fito a fafata da ku don ku yaye wa musulunci baƙin cikin da yake ciki. In ba haka ba wallahi arnan ƙasar nan sai sun murƙushe ku murus, kuma da sunan demokaradiyyar Najeriya dai in dai za a yi mulki sai sun yi demokaradiyyar nan. To gwanda ma ku fita ku je a fafata da ku. Ku ne abin tausayi, ku ne masu ƙananan shekaru, za ku ƙara shekara 30, 40, 50, 80, 100 nan gaba. Ku ne abin tausayi, ku ne kuke da ƙanne, za ku yi aure, za ku yi jami'a, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ku shirya, ku kimtsa. Ƙasa tamu ce, ba wani wanda ya isa ya zo ya fidda mu. A zo ana zagin mu, ana gaya mana baƙaƙen maganganu. Kafiri ya fito fili da bidiyo yana ɗauka, yana cusa mana baƙaƙen maganganu. Muna da masu arziki, muna da 'yan boko, muna da likitoci, muna da injiniyoyi, muna da, muna da, muna da, muna da. Amma an yi shiru, an zuba musu ido. Da haka ku kimtsa, al'amura sun canja. Amma shawara ce nake ba mu don kar mu zo mu yi da na sani. To annabi ya ce ku ɗauki siyasa da masalih, sulhun zaman lafiya, da ma hatta strategiya ta yaƙi, duka ku ɗauka daga cikin koyarwar annabi. Akwai wanda bai sani bai je makaranta ya tambayi malami. Allah ganar da mu. Malam ce saboda haka, hada fa idza kana baina ba'd mulukil muslimin, idan aka samu to tsakanin wasu daga cikin masu mulki na musulmai da kuma ahlu zimma ahad, alƙawari tsakanin masu mulki musulmi da kuma a kafiran alƙawari, to kenan kaga sai su koma mai annabi yayi ko mai manzan Allah ya koyar, a ciki za su koma. Kuna da blueprint na abin da annabi yayi. Jaza li malikin akhar la ahada bainahu wa bainahum an yaghzuwahum. Anan abin da Ibn Qayyim yake cewa, idan aka samu masu mulki cikin sarakunan musulmi guda biyu ko uku, sai kafirai suka yi sulhi da wani guda ɗaya a cikinsu na zaman lafiya. To idan wani dalili ya kama su waɗancan kafiran suka tsokali wancan sarkin ko suka taɓa musulunci a ƙasar wancan sarkin, ya halatta ga shi wannan sarki da ba su yi alkawari da shi ba ya yaƙe su.
Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa akan Nasara Maltiya, ya kafa hujja da kissar Abi Basir, kamar yadda ya gabata a cikin sulhul Hudaybiya mun karanta. Abinda Ibn Qayyim yake cewa a nan, dole a kiyaye alkawari tsakanin musulmi da kafirai na alkawari, wannan dole ne. To idan aka samu sarakuna ɗaya, biyu, uku, huɗu, kafiran wata ƙasa ko wani gari ko wani shiya suka yi zaman sulhu da alkawari da wani daga cikin sarakuna musulmi, to kuma sai wani dalili ya sa suka tsokali wani wanda ba su yi sulhun da shi ba, ko wani abu ya faru na rashin jituwa, to wannan sarki ɗayan wanda shi ba a yi sulhun da shi ba, to idan ya yaƙi kafiran bai laifi ba, saboda ai ba da shi aka yi sulhun ba. Kenan wannan yana nuna cewa yin sulhun ba yana nufin da duk sarakunan musulmi aka yi ko ga duk al'umma musulmi aka yi ba. Wannan ma ka'ida ce, doka ce ya kamata musulmi su kiyaye. Wa kadhalika salaha ahla Khaybara lamma zahara alaihim ala an yujliyahum minha wa lahum ma hamalat rikabuhum wa lisul sallam as-safra'u wal bayda'u was-silah, wa sharata alla yaktumu wa la yughayyibu shay'an, fa in fa'alu fala dhimmata lahum, faghayyabu maskan fihi malun لحيي ابن أخطب احتمله معه حين أجليت النضير، فسأل عن حيي عنه فقال أذهبته النفقات والحروب، فقال الأحد قريب والمال أكثر من ذلك، فدفعه إلى الزبير فمسحه بعذاب، فقال رأيت حييا يطوف في خربة هاهنا فوجدوه فيها، وقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم ابني أبي الحقيق، أحدهما زوج صفية بنت حيي، وسبى نساءهم وذراريهم وقسم أموالهم بالنكس، وأراد أن يجليهم، فقالوا دعنا أن نكون فيها نصلحها فنحن أعلم بها، ولم يكن له ولا لأصحابه غلمان يكفونهم، فدفعها إليهم على الشطر من كل ما يخرج منها من ثمر وزرع، ولهم الشطر، وعلى أن يقرهم فيها ما شاء، ولم يؤمهم بالقتل كما أما قريظة بالاشتراك أولئك في نقد الأحد. وأما هؤلاء فالذين علموا بالمسك وغيبوه وشرطوا له أنه إن ظهر فلا ذمة لهم، قتلهم بشرطهم، ولم يؤم أهل خيبر، فإنه من المعلوم أن جميعهم لم يعلموا بالمسك، وهذا نظير الذمي والمؤاهد إذا نقط ولم يمالئه عليه غيره. طيب، nan abin da Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu da Yahudawan Khaibar shekara ta 7 lokacin da ya je yaƙin Khaibar. Yahudawa sun yi ƙarfi a Khaibar, sun kafa gidajensu da gonakinsu da kasuwanninsu, sun ci sun sha sun hayayyafa. Khaibar wuri ne mai ruwa, wuri ne da ake noma, wuri ne da yana da sanyi sama da Madina, yana da kyau ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya same su a shekara ta 7 da ya je yaƙi ya ci nasara a kansu. Da ya samu ƙarfi, walamma zahar alaihim, ya zama ya yi sama da su, ya rinjaye su. To sai ce da su, duk ku haɗa kayanku gaba ɗaya ku bar garin nan. Wannan shine hukuncin Bayahude Lokacin da musulmi ya yi nasara a kansa kuma yake jin tsoron barazanarsa, ba zai zauna a wurin da yake na musulmi ba sai dai da sharaɗi da doka. Manzo Allah ya ce ku fita daga wannan gari na Khaibar, amma na ba ku dama kowa ya loda iya abin da raƙuminsa zai ɗauka na kaya, amma ba za ka ƙara komai ba bayan raƙumi ɗaya. Sai ka zaɓa cikin tarin kayanka, ka ta jibga raƙuminka kaya. In ya ɗebe kayan gidanka duka, alhamdulillah. In bai ɗebe ba, sai ka tafi ka bashi. Wannan shine hukuncin musulunci a kanka. Malam, ka duba lokacin da addinin musulunci yake da fawa, amma yau ka duba yadda Yahudawan nan suke yaga musulunci da musulmai. Walahum ma hamalat rikabuhum, kuɗi kuma da makami duk su tafi su bashi, saboda in sun tafi da su ai za su iya yin amfani daga waje su dawo su yaƙe shi. Makami kar wanda ya ɗauki kibiya ko takwabi, haka kuɗi kar wanda ya ɗauka, duk ku ajiye su ku fita. Kuma annabi ya sharɗanta musu kar su ɓoye komai, komi kada a nemi wani abu ba a samu ba cikin kayayyakinsu ko dukiyarsu, ko su tona rami su ɓoye su ce wata ran za su dawo ko su turo aike a ɗaukar musu, bai yadda ba. Wa sharata Allah yaktumu wa la yughayyibu shay'an, kuma in har ya same su sun ɓoye wani abu na dukiya, fala zimmata lahum, to ba su da alƙawari. An magana alƙawari babu, ba su da wata alfarma. Wallahi malam, mutanen nan sai suka samu wani abu mazubi, mask ake ce da shi, akwai dukiya a ciki na Huyai ibn Akhtab, babban bayahudan garin kenan, shugaba. Kuɗi, dukiya a ciki, sai suka ɓoye. Daman ashe lokacin da aka kori Banu Nadir daga Madina, to shi ya ɗauki wannan mask ɗin ya fito da shi. Baffan Huyai sai tambaya, yaya, ina dukiyar nan, ina mask? Sai suka ce ina, ai wannan babu. Suka ce ci da kashe kuɗi da yaƙuƙuka da muka yi ta yi, ciye-ciye da biyan buƙatun iyalanmu da nauyin rayuwa, azhabatu annafaqatu wal hurub. A wannan kuɗi ai ya ƙare tun yaushe, wannan mask ba komai, babu shi. Kuma fa akwai shi da dukiyar, sun ɓoye ne. Sai ce a'a, yau ai al'ahadu qarib wal malu aksar min zalik. Ai ɗan tsakanin lokacin da kuka taho da shi da wannan dukiya, ai lokacin tsawonsa bai kai a ce an ƙarar da wannan kuɗi ba. Sannan kuma dukiyar tana da yawa, ta fi ƙarfin a cinye ta a yanzu. Ku fitar da kuɗi kawai. Sai miƙa shi zuwa ga Azubair, shi kuma ya masa hukunci. Mai riwaya ya ce na ga Huyai yana kewayawa a wani kango a nan, aka je aka same shi fa dufiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan lokaci ya kashe ‘ya'yan Abil Huqaiq, wani Bayahude ne. Ɗaya daga cikinsu shine mijin Safiya binti Huyai. Safiya binti Huyai mata annabi ɗin nan dai. Yanzu anan za mu ga tarihin ya aka ta zama mata annabi. Kenan a wannan yaƙi na Khaibar, wannan duk a shekara ta 7 ne.
Daman da aka zo yaƙin sai suka fito, sabon aure ne, yarinya ce, shi ma nan matashi ne. To sai ya mutu a wannan yaƙin. Saura matarsa ita ce Safiya bintu Huyai, Huyai ibn Akhtab din wani babban Bayahude ne, shugaba a Madina. Daka an kashe mijin yarsa, saura yarsa ita kuma aka kame ta, aka ribace yaransu da matansu, shine wasaba nisa'ahum wa zararihim. Kuma aka rarraba dukiyarsu kamar yadda aka saba ana rabawa idan an je yaƙi. Kuma annabi ya ce to zan kore ku, wa arada an yujliyahum. To sai suka ce kai ya Rasulullah, ya Muhammad, da'ana nakunu fiha nuslihuha, ka ƙyale mu kai mana alfarma, za mu zauna a wannan gari na Khaibar, za mu gyara garin, za mu gyara muku gonakin. Fa nahnu a'lamu biha, mu mun fi ku sanin Khaibar. Idan ka kore mu muka fita, da kai da sahabbanka ba ku san Khaibar ba, ku bar mu mu zauna a garin. Yanzu sun fara neman sulhu kenan. Walam yakul lahu wala li ashabihi ghilmanun yakfunahum fadafa'aha ilaihim. A lokacin manzon Allah bai da shi, da shi da sahabbansa, walam yakul lahu, ba shi da shi ko sahabbansa ba su da yara matasa da za a bar su zo su zauna a Khaibar su gyara gonakin Khaibar na dabinai da arzikin da yake ciki, saboda mutane ne manoma suna noma. Annabi ya duba ya ga babu wanda zai kula da shi, sai ya ce zai kula da Khaibar din. Fadafa ilayhim, sai ya ce to ku je ku riƙe Khaibar din, amma da sharaɗin ala shatri min kulli ma yakhruju minha min samarin wa zar'in wa lahum ash-shatru. Duk abin da aka samu ya fito daga wannan gari na shuka na amfani da dabino da duk abin da aka shuka na amfanin gona, to in ƙarshen shekara ta zo a kaka'a za mu raba gida biyu, za ku ɗau rabi ladan aikin da kuka yi na gyaran gonakin garin Khaibar, musulmi kuma suna da rabi. Su kuma me? Saboda me? Nasu ne garin. Wannan shine ake ce da shi a fiqihu al-musaqa. Al-musaqa, ku yi yarjejeniya, kana da gona ta dabino, gonar abarba, gonar ayaba, gonar gwanda, gonar gwaiba, ka shuka suna nan, wani ya zo ka ce da shi ya ci gaba da ban ruwa da ba su taki da tsitsinke ganye da yi musu kilili, komai shi zai yi. Amma in shekara ta zo ƙarshe za ku raba amfani gida biyu, shi ya ɗau rabi, kai ka ɗau rabi. Wannan shine ake ce da shi al-musaqa a ilimi na fiqh. Ya halatta. Yanzu idan wani yana da gona babba ta ayaba da gwaiba da su gwanda, wanda ba mu fiye yi ba nan, amma arziki ne sosai, da mangwaro, irin dajukan nan da ake barinsu a banza, da in aka samu irin mangwaro mai kyau, irin gwaiba mai kyau, gwaiba duk duniya ba inda ba a cin gwaiba, har arna yana cin gwaiba. Gwanda ko ina a duk duniya gwanda wato ɗan itace ne da ya samu karɓuwa. Idan ma muna katara a nan ta yawa, za mu iya exporting nasa, mu fitar da shi waje. Ayaba ba inda ba a cin ayaba a duniya. Gwaiba, gwanda, ayaba, mangwaro ma duk duniya ba inda ba amfani da shi. Yanzu mutum zai iya zuwa ya samu daji kurin. Wannan wani irin noma ne da ba mu fiye yin sa ba. Ka nemo speshi iri mai kyau, ka shishuka, ka yi wayarin ɗin gonar gaba ɗaya, ko da famfo na zamani ko ka tattona, kawai taki za a rinka sa masa ana ba shi ruwa, sai gyara da za a yi, sai ɗan magani da za a rinka mai da allura da ake wa bishiyoyi, kaga arzikin da za ka rinka ɗiba. Tireloli ne za su tsaya Ana loda musu mangoro lafiyayye, ana tafiya da shi Saudiya, ana kai shi Misra, ana kai shi Ghana, ana kai shi Kamaru. Ka samu kuɗi kuma za ka ɗauki mutane aiki sama da mutum 1000 a gonar. Ka samu wurin shaƙatawa, kullum kana cikin itatuwa, ba saɓan Allah, kana taimakon mutane, kuma wurin shaƙatawa. Idan lokacin ayaba yayi, ka bata ruwa, ka bata ruwa, a zo a yi ta yanka tirela tirela. Ka yi arziki, ka ɗauki aiki, ‘ya'yanka tattaɓa kunnenka sun samu abin rayuwa, business na halal, baka da damuwa a kai. Haka gwanda, duba irin gwanda, waye baya son gwanda? Duba yadda gwanda muke sayanta da tsada da azumi. Duba kaza. To irin waɗannan abin baƙin ciki, wallahi sai ka tarar da irin waɗannan gonakin a kudu. A kudu mu abin da muka fi ƙwarewa kankana, ita ma dan bata da wahala ne, zuwa ake a samu gona mai ɗan yashi yashi a watsa mata. Ina yin wannan saboda matasa, ko da Allah zai sa wani ya ɗan ɗauki ya ɗauki fikira ɗin tunanin, za a samu arziki a kai. A gwada. Idan ka yi wannan gonan kullum a can za ka yi ne, in ka ga ka fita kai umra za ka je ko hajji. Ka huta da zaman gari da damuwa da matsaloli da ife-ife da kaɗe-kaɗe da wake-wake da mai, duk ka huta da shi. Kullum kana gona, ka yi ibada, ka kai masallaci a gonan, ku yi ta jam'i da masu aiki, shikenan rayuwa ta yi kyau. To idan ka yi wannan, sai wata rana ka gagara kontrolin gonan da iya takin kiya ɗin gonan wajen bata ruwa da sa mata taki da waye, sai ka ce bari ka samu wani da yake da dama ya zo ya kula da wannan gonar, ita bata ruwa yana gyara ta, amma za ku haɗu a ƙarshen shekara lokacin da amfani ya yi, sai ku raba gida biyu, ya ɗau rabi ka ɗau rabi, kai komai ba kai ba, kawai gonarka ce shuka ka ce, shi kuma ba gonarsa ba ne ba shukarsa ba ne. Wannan yana nuna mana musulunci ya yarda da harkar business na kasuwanci, taimake ni in taimake ka. Wannan shi ne ake ce da shi musaqa. Kuma yarjejeniyar ana iya yi, ko dai ka ce zan baka 1/3, zan ɗauki 2/3, in ya ce ya yarda shi kenan. Akwai ijara. Ijara shine ƙodago, shi kuma kawai ma'aikaci ne zaka ɗauke shi ka ce ka gyara mun gonan nan wata kaza zan baka 700,000. To shi ba ruwansa da amfaninka bayan an zo girbewa. Akwai tsarin mudaraba, shi kuma na kuɗi ne, ƙiraza kenan. Kana da kuɗi a ƙasa amma baka da basirar juya kuɗi. Kana da hanyar kuɗi amma baka da hanyar juya su. Ka san su kuɗi juya su basira ne, juya su ilimi ne, juya kuɗi ƙwarewa ne. Wanda ya samu kuɗi bai san yadda zai juya su ba, nan da nan yake halakar da su. Amma ɗan kasuwa in ya samu kuɗi a hannunsa, to yana iya mai da miliyan 50 ta dama miliyan 150 a cikin shekara ɗaya, shekara biyu. To wannan shine hanyar samun arziki, juya kuɗi. To shi ma akwai solution da musulunci ya bayar. Duk wanda ya tara kuɗi, ko wani ya bashi kuɗi, ko ya gaji kuɗi, ko ya samu hanyar kuɗi, ko ya aikin gwamnati, ko ya yi kwangila ya samu kuɗi, ba yanda zai da kuɗin, to ana wani mudaraba, tsari ne na kasuwanci a tsakanin mutum biyu, da mai kuɗi da kuma talakan da bai da kuɗi amma akwai basirar juya kuɗi. Sai ka ce ga kuɗi na miliyan 50, ɗauki ka je ka ta murza kuɗin nan kana juya su, ka shiga kasuwa saro kaya, je ka ka dawo. Duk shekara za mu zo mu yi lissafi, za mu raba kuɗi kashi uku ribar, in ɗau kashi biyu ne mai kuɗi, kai ka ɗau kashi ɗaya. In ka ce a'a ba zan yadda ba, sai dai mu raba daidai wa daidai a riban, sai ka ce ka yadda. To idan ya je juya wannan miliyan 50 ɗin ta zama miliyan 100, to wannan miliyan 50 ɗin da ta hau sama a ƙarshen shekara za a raba ta miliyan 25 biyar, bayan an cire kuɗin shago, bayan an cire kaza. Kaga ya amfana, ka amfana. Wannan al'umma mai amana kenan. Ashe wanda bai da komai ma in yana da amana, yana da gaskiya, zai iya karɓan kuɗi in ya iya kasuwa, in ya iya.
Dan wanda bai iya ba zuwa zai je sayo abin asara, a juya a samu kuɗi amfana. Duka wannan yana nuna mana musulunci akwai taimakekeniya tsakaninmu da juna. To mu dawo kan karatunmu. Yanzu manzon Allah ya karɓi ƙasar Khaibar, ta zama ta musulmi nasa, amma kuma ba shi da daman da zai iya juya arzikin da ke cikin Khaibar, gonakin dabino ɗin, ya juya gonakin, ya yi musu, ya shuka, ya yi bayi, ya sa musu taki, ya kula da su. Shi yana Madina, kuma Khaibar ba a cikin Madina ba ne. Don haka dole ya buƙaci ya yadda da sharaɗin da Yahuda suka ba shi cewa ka bar mu mu zauna a garin, mu noma gonakin naku ne ba namu ba, amma in shekara ta zo kana da rabin amfani, muna da rabin amfani. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yadda ya amince. Shine ya tura wani cikin sabinsa kamar yadda ya zo a cikin Muwatta, wannan Huzaifa ne ko Abdullah bin Rawaha, ya ce ya je ya masa hars, ya kintato masa, ya auna masa, ya ga wannan gonakin na Khaibar za a samu buhunan dabino guda dubu nawa misali, saboda a san abin da za a cire zakka. Abu na biyu, me yasa annabi ya tura a estimating, estimators su yi estimating? Saboda ba a da aminci da Yahudawa. Idan dabinon ya nuna kafin ya bushe za su iya zuwa su cinye shi tas. Da haka gwanda annabi ya gaya musu, to ga gonakinmu nan, kuma mu a tsammanin mu za a samu buhun dabino 1000 a daidai watan kaza. In muka zo muka samu ƙasa da haka akwai damuwa. Shine hikimar ya musu me kantagarki ne. Saboda lokacin da kake da mu'amala da wani wadda kake ga yana da rashin gaskiya, in ka danka masa kuɗi za a yi wata harka, sai ka ce to ga kuɗi na baka, kuma ina fa tsammanin kaza zai dawo, saboda ni ma ina da ilimin abin. To ko da zai ci, to zai bi hankali. To wannan shine abin da manzon Allah ya musu, ya ce ya yadda, fadafa'aha ilaihim ala shatr min kulli ma yakhruju minha min samarin wa zar'in wa lahum ash-shatr wa ala an yuqirrahum fiha ma sha'a. Kuma annabi ya yadda cewa zai ba su su zauna a wannan gari na Khaibar iya lokacin da ya ga dama. Bai gama su da kisa ba gaba ɗaya, walam ya ummuhum bil qatl, kamar yadda ya game Banu Quraiza da kisa, saboda su sun yi tarayya, sun hada baki wajen yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma warware alƙawari. To a nan gurin ina so gane wani abu guda. Annabi ya ce ku ci gaba da zama a garin Khaibar zuwa lokacin da Allah ya so. Kenan kaga dole wata rana za su tashi kenan, ba garin su ba ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To wannan ya halatta ka ajiye wani a wani wuri naka, ka ce je ka zauna zuwa lokacin da Allah ya so. Zai iya zama. Kuma koyaushe ka ga dama, to Allah ya so ya tashi kenan, sai ka tashe shi, ko kuma ‘ya'yanka su tashe shi. Shi dai annabi bai tashe su ba. Sayyidina Umar da ya zo sai ya ce to lokaci ya yi, Allah ya so yanzu ni kuma zan tashe ku. Za ku ji me ya faru, abin da ya sa ya kore su. Alkawari suka saba, suka yi rashin kirki. Jama'a, wannan Yahudawan fa da kuke ji suna murza duniya a yau, su ne fa a wancan lokacin yadda suke ƙarƙashin musulunci. Amma yanzu ba Yahude yana da ƙarfin da ba a magana. Me yasa suka samu ƙarfi akan musulmi? Saboda musulmin sun bar addininsu. Musulmi ya wayi gari shine gaba-gaba wajen zina. Ba dole kafiri ya karya ka ba. Musulmi ya wayi gari shine gaba-gaba wajen cin haram. Musulmi ya wayi gari gaba-gaba wajen neman mata. Musulmi ya wayi gari gaba-gaba wajen zalunci a mulki, satar kuɗin gwamnati. Musulmi ya wayi gari baya tausayin ɗan uwansa, baya hada kai da ɗan uwansa. Suna kallon abin da kuke yi, ba dole su rena ku ba, ba dole su zazzage ku ba, ba dole su ci mutuncin ku ba, saboda kuma ba kwa tausayin na ƙasa da ku.
Kuma ba ku sa addinin shine a gaba. Musulmi ya waye gari yana ganin ya rataya wa kansa sunan musulunci, ya rayu a tsarin musulunci, yana ga ƙauyanci ne. To ba dole su wulaƙanta ku ba, ba dole kafirai su tozarta ku ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An je yaƙi, sai na Umar yake na kuka, ya ce aka ce ya aka yi kake kuka ranar da Allah ya ba wa musulmi nasara akan kafirai? Yace wallahi ba ina kuka ne dan Allah ya ba wa kafirai ai musulmi nasara akan kafirai ba, kuka nake tunanin waya aka yi musulmi suka yi nasara akan wannan kafiran suka rinjaye su a yau a wannan zamani. Yace saboda sun riƙe Allah, saboda sun riƙe gaskiya, saboda sun bi Allah, sai Allah ya ɗora su akan kafiransu na wannan zamani, suka fifice su, suka yi galaba a kansu. Yace ina jin tsoron an ya'ti yawmun yatakhalla fihi almuslimuna an dinihim, a zo da wata rana, a zo wani zamanin da musulmi za su watsar da addininsu, wannan nasarar da ake samu a kansu sai ta juya, su kafiran su suna yin nasara akan musulmi. Yace lokacin da musulmi suka bar addini, suka bar gaskiya, su ma kafiran ai an ce da su kafirai ne saboda sun bar addini, sun bar gaskiya. To a lokacin wa zai yi nasara idan an zo faɗa da yaƙi? Mai ƙarfi, wanda ya fi ka ƙarfi, wanda ya fi ka wayo, wanda ya fi ka dabara, to shi zai yi galaba a kanka, saboda taimakon da za ka samu na Allah, saboda ka yi riko da addinin Allah babu shi, dan baka riƙe addinin ba, baka yi gaskiya ba, sai Allah ya ƙyale ka da dabara ka, ku buga su buga. Gashi nan kuna kallo, ƙarfi da yaji, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna la ilaha illallah, muna musulunci, amma wanda ba musulmi ba gani yake sai ya murƙushe mu, sai ya danne mu. Wanda ba musulmi ba ya buɗe baki ƙarara ya faɗa doka ce kada wanda ya jefa ƙuri'a wa kowane musulmi kowaye, da wanda suke son su da wanda suke goyon bayan su, kar ku zaɓi musulmi. Kuma suka yi musu ɗa'a, suka bi su karab kacab. Unguwarku kuna tare da ƙabila, kana kallonsa za su yi ƙungiya su tafi su je su jefa wa wani, saboda an ba su doka, an ce musu siyasar ta zama ta addini. Kai kuma yanzu kake faɗa kana cewa ba addini, kar a sa addini, ba addini, ba addini. Su kuma can suna nan suna ta addini, addini, kiristanci, kiristanci. Kai kuma har yanzu baka gane ba. To sa zo a hakan da ake tafiya, su zo wata rana su murƙushe ka, su danne ka. Duk ministoci da wani ambasadoji da waye da ake rabawa, wallahi babu ku. Sun ma gama lissafawa, duk an samu satar ansan, duk sun kassama ƙasar gaba ɗaya. Da ta kuskura sun hau, da sai dai ku gudun hijira. Da ministocinsu da ambasadocinsu da famsek famsek nasu da kaza kaza ka duk wani guri mai tsoka, mai mulki, ai mai samun alheri da arziki da zuciyar ƙasan, duk sun kassame, sun rabe. Wane za a bashi kaza, wane za a bashi kaza, sun gama komai. Kai kuma kana nan kana yaye baki, ba abin da ka iya sai zage-zage. Haka ne mana, abin da muka iya kenan, zage-zage da sa ido da fitina da rashin haɗa kai. Wani ya iya, wani bai iya ba, wani ya iya, wani bai iya. Wallahi ku farka, kuma musamman matasa. Ma ga wani yanzu ya sake fitowa ya ce ba maganar addini ko a siyasa ba addini a ciki, sai ku fara zuwa coci ku hana su yin addinin tukunna kafin ku zo ku gaya musulmi wannan. Ni dai samari ku nake ji, wallahi ku nake ji, ni da ku nake magana. Ni ban damu da wani mai shekara wani 70, 80 waye ba, da matasa ku nake ji.
Saboda ƙasar taku ce, nan da shekaru masu zuwa ku ne. Kar ku yadda a barbare ku, a raba ku da tarbiyyar ku. Wani arne ya faɗa, ya ce shi fa yana ba su shawara, ya ce gaskiya Kiristocin ƙasar nan, ya ce mu daina magana addini kurin a cikin siyasan nan, mu sulhunta da mutanen nan, mu ɗan ci rabonmu. Kaga ya faɗi gaskiya. Ya ce kawai sun gama calculation, in dai za a yi da'awar addini a Najeriya, in dai addini ne za a yi shugabanci a Najeriya, ya ce to ba za mu taɓa ci ba. Wannan fa hakan fa mu muna lalace kenan. Ya kaga mun farka? Wannan da kansu, wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u, da kansu suka faɗa. Amma ya lait musulmi wasu suna kwance ba su farka ba. Kuma ku yi haƙuri, mu ba mu da abin da muke buri muke so, kayanmu shine addini. Duk inda muke shi za mu tallata wallahi. Da harkar da babu addini a cikinta banzar harka, mai amfaninta? Babu wallahi. Me zan zo na wahala ba da ribar addini a ciki? Me a ciki? A'a. Allah ka ba mu dacewa. Samari, kuna fahimta na kuwa? Da ku nake faɗan, kar wani ya zo ya samun baki nan gaba. Ni da matasa nake kawai, su nake. Ya rabbi amin. Allah kare mu gaba ɗaya, amin. Akwai a cikin Khaibar ɗin nan ƙasa, bari mu ƙarisa. Ba an kafa musu doka cewa kar su ɓoye komai ba? Idan kuma suka ɓoye, alkawarin ya warware. To akwai waɗanda suke alimu bil maski wa ghayyabuhu, sun san inda wannan mask, wannan mazubi na dukiya, sun san ina yake, su suka ɓoye shi. Kuma sun sharɗanta cewa in har ya bayyana to faladin mata lahum, sun yadda ba su da wani alkawari. Shikenan kuma aka gane sun ɓoye wannan mask, annabi ya kashe su saboda wannan abin da su suka faɗa, suka ce in dai an kama su to a ɗau mataki. Haka ya musu kuma. Amma bai kashe duk mutanen Khaibar ba, wanda suka yi laifin kawai ya keɓance. Ce fa innahu min al-ma'lumi anna jami'ahum lam ya'malu bil maski, dukkan su gaba ɗayan su ai ba su san da mask ɗin ba sai wasu. Fa hadha nadhiru az-zimmi wal mu'ahad idha naqat. To wannan shine misalin kafirin alƙawari, kafirin amana da kafirin alƙawari idan ya warware alƙawari, hukuncin da za a yi mai kenan. Walam yumali'ahu alaihi ghayrahu, ba zai hada da wani wanda ba shi ba. To wannan shine abin da Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi bayani a wannan gaba. Sati mai zuwa insha Allah za mu yi tuƙin tsaye mai sauri sauri mu kammale fasalin babin insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ya shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.